Mazan Jiya. Muhammad Babangida ne ke maku sallama da fatan alheri a cikin shirin Mazan Jiya. Shirin da sashen labaru da al'amuran yau da kullum na wannan gidan rediyon ke gabatar muku a kowane mako domin bibiyar tarihin rayuwar muhimman magabata da suka ba da gudunmuwarsu a sassa daban-daban domin ganin ci gaban ƙasar nan. A yau za mu gabatar muku da takaitaccen tarihin Malam Adamu Liman Ciroma, malamin makaranta kuma gogaggen ma'aikacin gwamnati. An haifi Adamu Liman Ciroma a ranar 30 ga watan Satumba shekarar 1930 a masarautar Fika da ke cikin jihar Yobe a yanzu. Kuma shi ɗan sarautar garin ne, sakamakon abin da ya sanya aka naɗa shi sarautar Ciroma, wanda ya ba shi damar zama na biyu a tsarin sarautar garin. Liman Ciroma ya yi makarantar firamare a garin Potiskum a shekarar 1930 kafin wucewa makarantar Middle ta Borno, wato Borno Middle School. Daga nan kuma ya wuce kwalejin Kaduna, wadda yanzu ake cewa Barewa College, a shekarar 1945. Liman Ciroma yana daga cikin 'yan yankin Borno da dama da suka zauna jarabawar shiga makarantar, amma shi kadai Allah ya baiwa sa'a ya samu nasarar cinye jarabawar, wacce ta ba shi dama ya shiga makarantar. Daga shekarar 1953 zuwa shekarar 1959, gwamnati ta ba shi takardar shaidar ƙaro karatu, wato scholarship, inda ya je ƙaro ilmi a kan fannin sanin tarihin rayuwa, ɗabi'u da halayyar al'ummomin da, abin da ake cewa archaeology, a jami'ar London, wato London University, inda daga nan kuma ya je Institute of Archaeology da kuma Birmingham University, inda ya zama ɗan Najeriya na farko da ya samu shaidar takardar digiri a wannan fanni, abinda ya ba shi damar zama babban jami'i, wato chief archaeologist, a sashen sanin ilimin duniyar da, wato antiquity. Ciroma ya yi aiki a duk faɗin ƙasar nan, inda ya yi aiki wurare da dama, musamman tare da sanannen baturen nan, wato Mr. Shaw Thurston. A shekarar 1961, bayan samun 'yancin kan Najeriya, Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, wanda a lokacin shine firimiyan Arewa, ya bayyana muradinsa na samar da ingantaccen aikin gwamnati, inda aka fara neman 'yan Arewa da suka goge a fannoni daban-daban. Duk da cewa Liman Ciroma bai so barin sashen da yake ba, baya da zaɓin da ya wuce komawa jihar Arewa, inda ya fara aiki da ma'aikatar ƙananan hukumomi. Kuma tarihi ya nuna Liman Ciroma ya samar da tsare-tsare masu matuƙar inganci a lokacin da yake ma'aikatar. A shekarar 1968 kuwa, gwamnatin tarayya ta are shi zuwa aikin gwamnati a ƙarƙashinta, inda aka bayyana shi a matsayin babban sakatare, wato famanan sakatare, a ma'aikatar ciniki da masana'antu. A shekarar 1974 kuwa, da yake famanan sakatare a ma'aikatar ilimi, Liman Ciroma ne ya yi sanadiyar faɗaɗar ilimin jami'a a ƙasar nan, domin kuwa mafi yawancin jami'o'in da ke ƙasar nan a lokacin da yake sakatare ne a ma'aikatar aka nuna ƙudurin yinsu, tare da kuma samar da mafi yawancin jami'o'in ƙasar nan. Ya zama shugaban ma'aikata da kuma sakataren gwamnatin tarayya, wato head of civil service, da kuma sakataren military government a shekarar 1977 zuwa 1979, inda ya samar da sababbin tsare-tsaren da suka hada da tabbatuwar walwala da jin daɗin ma'aikatan gwamnatin tarayya. Bayan soke zaɓen shekarar 1992 da kuma 'yan rigingimun da suka biyo baya, Liman Ciroma ya jagoranci ƙungiyoyin dattijan Arewa domin samar da mafita akan wannan rikici, wanda a lokacin wasu ƙabilu na ganin cewa son kan 'yan Arewa ne ya sanya aka soke zaɓen, domin su tabbatar da cewa ba ɗan wata ƙabila ba ne ya jagoranci ƙasar nan. A shekara ta 2000, wato 2000, Liman Ciroma ne ya fara furta muradin haɗa ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa, wato Arewa Consultative Forum, abin da ya ce zai haɗa kan duk 'yan Arewa ba tare da an diba addini ko kuma ƙabila ba, kamar dai yadda Yarbawa da 'yan ƙabilar Ibo suke da ƙungiyoyin Afenifere da Ohanaeze Ndigbo. Ya zama matsayin shugaban masu ba da shawara, kana ya kasance kamar maga'isan ƙungiyar a ɓangarori daban-daban. Kasancewar Adamu Ciroma gogaggen ma'aikacin gwamnati ne, kuma ya san mutane da dama ba ma a ƙasar nan kaɗai ba, ƙungiyar Arewa Consultative Forum ta jingina a gare shi domin samar mata mafita a lokuta daban-daban. Yakan gayyaci abokanansa da wasu matasa 'yan Arewa a hedikwatar ta ACF ɗin Domin su zauna su tattauna abubuwa da suka shafi Arewa, musamman yadda jaridun kudu suke nuna wariya ga al'amuran da suka shafi Arewa. A shekarar 2001 ne ya bayyana ƙudurinsa na ganin an tara naira miliyan 500 domin Arewa ta buɗe gidan jarida da zai kare muradun Arewa. Kasancewar shi bai tara wani abin duniya ba, duk da cewa an yi lokacin da shi ne mutum na uku a tsarin gwamnati a ƙasar nan, haƙarsa bata cimma ruwa ba, domin kuwa wasu manyan Arewa sun ɓata shirin na ganin cewa an samar da jarida da kuma gidan rediyo mallakar Arewa, inda mutane da dama suka dinga sukar ra'ayinsa na cewa idan aka buɗe irin waɗannan kamfanona na jaridanci, to za su rarraba kawunan Arewa da kuma kudu. Makusantan Liman Ciroma sun bayyana cewa har ya rasu yana da baƙin cikin rashin cimma wannan burin nasa. Kana yana da muradin haɗa kan Arewa kamar yadda Sir Ahmadu Bello Sardauna ya bar yankin. Tun daga shekarar 1979 zuwa shekara ta 2003, 'yan Arewa da ma wasu yankunan sun ta janyo Liman Ciroma a jiki domin ya shiga siyasa ko mara musu baya, amma yaƙi. A shekarar 1992 ya mara wa Adamu Ciroma, wanda aminin sane, baya a takarar shugabancin ƙasar nan. Duk da wannan dai, bai fito fili ya nuna bambanci tsakanin Mallam Adamu Ciroma da Umaru Shinkafi ba. Gabanin mutuwarsa, Liman Ciroma ya kasance ya daina shiga harkokin siyasa da na mulki. Abokan hulɗarsa sun nuna ya yi haka ne ganin yadda shugabannin Arewa ke nuna halin ko in kula akan al'amuran yankin. Tarihi ya nuna mafi yawancin lokuta yakan zauna a lambun gidansa ne da ke Kaduna tare da jikokinsa yana yi musu wasa, har lokacin da mutuwa ta riske shi a ranar 23 ga watan Mayu na shekarar 2004. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen shirin Mazan Jiya na wannan makon, inda muka gabatar muku da takaitaccen tarihin Malam Adamu Liman Ciroma. Sai a biyo mu wani makon domin jin mu ɗauke da tarihin ɗaya daga cikin mutanen da suka taka rawa domin ganin ci gaban ƙasar nan. Ni Muhammad Babangida da na shirya na gabatar nake muku fatan alheri.